لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, jama'a masu kallon tashar Wisal Hausa TV a ko'ina a faɗin duniya, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon zagayen na shirin Ina Mafita, shirin da ke ƙoƙarin gayyato baƙi, mutane masana a ɓangarori daban-daban na rayuwa domin tattauna da kuma ƙoƙarin gano hanyoyin da za su taimaka mana wurin fita daga cikin abubuwa daban-daban waɗanda suka zame mana matsala a ƙasashenmu na Afirka, musamman ƙasashenmu da ke magana da harshen Hausa. A wannan karan ma, kamar yadda muka saba, muna tare ne dai da bakon namu, Alhaji Ali Sabo Yakasai. Alhaji Ali Yakasai, barka da zuwa.
Oh, barka da sanu.
To, a wannan karan ma dai wata hanya ce muke so mu tattauna wadda za ta taimaka wurin ƙoƙarin inganta ko kuma farfaɗo da tattalin arzikinmu, musamman a ƙasar Najeriya, wadda a kanta muka ba da ƙarfi a maganganun da a zagayen da ko kuma a tattaunawan da suka wuce. To, wannan karan ma dai mun zo da wata sabuwar hanya da muke tunanin cewa za mu iya tattaunawa da mu da ku, mu gano ta yadda za mu ta wannan hanyar mu taimaka wurin haɓaka tattalin arzikinmu da kuma fitar da kawunanmu daga ƙangin taɓarɓarewar tattalin arziki da muke fama da shi a ƙasar tamu. Yau muna so ne mu tattauna akan maganar yadda fitar da kayayyakin da muke da su, misali albarkatun gona ko kuma a ma'adanai ko kuma abubuwan da ma muka sana'anta, duk da cewa waɗannan ɗin a watakila ba su da yawa sosai kamar a waɗancan. To amma dai akwai, muna da abin da za mu iya fitarwa ɗin waje. A lura da cewa duk wata ƙasa a duniya ko kuma yana daga cikin abubuwan da ke ƙarfafa tattalin arzikin ƙasashe ya zama cewa ƙasa tana da abin da take fitarwa take sayarwa, ko kuma abin da duniya take nema ita kuma take fitar da shi take sayarwa a waje. To, za mu duba yau insha Allah tare da bakon namu Alhaji Ali Sabo Yakasai, mu ga cewa shin a Najeriya muna da irin waɗannan abubuwan, muna da abubuwan da ake nema a ƙasashen duniya, muna da abubuwan da za mu iya sayar ma waɗansu ƙasashe mu shigo da kuɗi ƙasanmu, ba wai ko da yaushe zama cewa mu muke ɗaukan kuɗinmu muna fitarwa muna barinsu a wasu ƙasashe ba. Wannan shine insha Allah abin da za mu duba. Idan kuma har akwai ɗin, to mu san kimar waɗannan abubuwan, mu san kuma waɗanne ƙasashe ne ke neman su, kuma yaya mutum zai iya fitar da su ya siyar da su ya ci riba. Wannan insha Allah shine a taƙaice abin da za mu yi ƙoƙarin tattaunawa a wannan zaman tare da bakona Alhaji Ali Sabo Yakasai. Alhaji Ali, barka da zuwa.
Yau, barka da su.
To, ka dai ji abin da muke so mu tattauna insha Allah akan shin. Tambaya ta farko ita ce, shin a Najeriya muna da abubuwan da ake nema a wasu ƙasashe na waje waɗanda mutum zai iya fitarwa ya sayar da su ya samu riba?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Wannan kamar yadda muka faɗi a baya cewa ƙasashenmu na Afirka, Allah ya albarkaci ƙasashen nan da ɗimbin alkhairai na abin da ya shafi tsirrai da abin da ya shafi ma'adanai. Wato idan ka duba taswirar Afirka da abubuwan da Afirka take da shi, za ka sha mamaki cewa kowane ɓangare na Afirka, hatta kama da Sahara ta Afirka, akwai wani abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ajiye wa waɗannan ƙasashe. Don haka
Na arziki, wato wanda za su iya rayuwa da shi.
Na arziki da ma'adanai, hatta cikin saharin Afirka. To Idan muka duba ɓangarenmu na Najeriya, za mu ga cewa muna da waɗannan ɗimbin albarkatu, kama abin da ya kama na haƙowa na ma'adanai zuwa abin da ya kama na tsirrai, duk muna da su.
Mm.
Kuma muna da abubuwan da ƙasashe daban-daban suke buƙata. Wasu suna buƙata don makamashi, wasu suna buƙata don kamfaninnikansu, wasu suna buƙata ma don a yau da kullum na abin da za su ci.
Mm.
Wasu suna buƙatar abubuwa wajen mu don yin magunguna da abubuwa daban-daban daban-daban daban.
Mm.
Misalai da za mu iya kawowa, za mu iya kasa wannan magana kashi kamar guda uku. Kashi na farko shine abin da muke haƙowa na ma'adanai.
Mm.
Kashi na biyu shine abin da muke samu na tsirrai.
Mm.
Yauwa. Kashi na uku kuma za mu iya cewa wato abubuwan da muke samu shi ma daga tsirran ne, amma ba na ci, abubuwan ci. Wasu na
Na'am, ma'ana tsirran sun kasu kashi biyu.
yauwa akwai eh,
Akwai na ci wanda mutane ke amfani da shi misali wurin ci yau da kullum, kamar misali a ce irin su masara da waye da sauransu.
eh, eh,
To akwai waɗanda kuma ba ci ake yi ba, ƙila masana'antu ne ke siya suke amfani da su.
eh, eh, ai shine ake cewa akwai food crops da kuma cash crops.
Eh, eh, waɗannan su ne na kuɗi kenan wanda.
Eh, na ɓangaren kamar abin da ya shafi wannan kenan.
Mm.
So za ka ga misali in muka duba ɓangaren da arewacin Najeriya, za ka ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan yanki matuƙar gaske.
Mm.
Muna da ɗan adam, yawan ɗan adam, sannan kuma ƙasar ta noma ce gaba ɗayanta, ta noma ce kuma tsirrai iri-iri daban-daban. Abin da za ka yi sha'awa shine a farkon baya za ka ga abubuwan da ake fitar da su kaɗan ne, bai shige irin abin da ya shafi fata, wanda ya shafi auduga da gyaɗa da sauransu.
Mm. Mm.
Su ake fitarwa wanda muka sani waɗanda ake fitar da su zuwa ƙasashen waje don sarrafawa.
Mm. Mm.
To amma kawo irin tafiya yanzu yanzun nan sai kai ta shan mamaki. Ka ga irin abubuwan ma da ake fitar da su, wasu ma kwata-kwata ɗan adam ma bai iya tunanin cewa wannan abun ma zai wani amfanin har da za a ba, kamar zogale, kamar lalle.
Mm.
Za ka ga wasu ba su ma zaton wani abu ne mai amfani wanda za a fitarwa.
Bari ya gaskiya ne, gaskiya ne.
To wannan abubuwa ne da yawa duk kuma Allah ya hore mana su.
Mm.
Yanzu kamar a ce darbejiya, in wani aka ce masa darbejiya za a yi amfani da ƙwallon darbejiya a zuge shi a zuba a buhu a saida a samu kuɗi da shi, sai ba zai yadda ba.
Gaskiya gara gara ƙwallon kashu shi an riga an san cewa ana, duk da cewa kuma a hakan sai ka ga yadda mutane yadda shi suke yi ba sa ban san ba ko me yasa.
Yauwa, kamar kashu ana yi. Wato abubuwan da Allah ya albarkace mu da shi kusan komai da kake gani a nan. To sai dai in ko ilimin mu bai kai wajen ba ko kuma wato sakaci irin namu.
Mm.
Za ka ga kowa yana buƙatar ya samu kuɗi, yana bugawa ya je nan ya je nan samu kuɗi, amma a kan dukiya yake zaune. Afirka kenan. Afirka, eh, wasu ma sai su tsallake daga ƙasarsu su tafi wajen ƙasa neman kuɗi kuma akan dukiya yake.
Yana kan dukiya ya tafi wani wuri kuma neman ta.
Wani sai ya bar nomansa ya tsallake nomansa ya tafi wani je can wai cirani.
Mm. Yana shushana, yana garuwa, yana abun.
Shi kuma eh, shi kuma akan dukiya yake.
Mm.
Kawai abin da bai yi ba shine bai sa basirarsa da kuma ƙoƙari da juhudinsa ya yi ƙoƙari ya nemo abin da yake mafita ne gare shi.
Mm.
So za ka ga irin waɗannan abubuwa da muke da shi. Akwai waɗanda abubuwan da mun san su ana fitar da su irin kamar su ƙaro, su zoɓo ɗin nan, su jinja, wato jinja, citta, su riɗi ɗin nan, duk auduga duk sananne ne ana fita da su a sayar.
Mm. Ah, citta. Mm. Mm.
To wannan ina gaya muku cewa akwai abubuwa danƙare waɗanda ma kwata-kwata hankalin mutane ma bai kawo shi ba.
To amma har waɗannan da ka lissafa ɗin cewa dama ana fita da su ana sayarwa. Ni a iya sani na ban san yanzu ba, a shekarun da suka wuce.
Eh. Mm.
Gaskiya masu amfana da shi, ainihin amfana, ba su ne waɗanda suka yi wahala da shi ba misali.
Eh.
'Yan arewacin Najeriya waɗanda su suka shuka shi, su suka girbe, suka zo suka gyara.
Eh. Eh.
Yawanci ba su ke cin gajiyar shi ba. Sai ka ga abin baƙin ciki, masu cin gajiyar shi ko dai wani bature ne ya tsallako daga wata ƙasa ya zo ya siya, ya san ƙasar da zai je ya kai ya siyar, ko kuma wani ƙila daga wani yanki daban na Najeriya.
Gaskiya ne. Eh. Eh.
Amma za ka ga mutanen arewacin Najeriya waɗanda ke fita da shi su kai har wurin da ake neman shi a waje don su amfana, gaskiya ba su da yawa sosai.
Eh. Eh.
Ban san yanzu ba.
Wato wannan gaskiya ne.
Mm.
Gaskiya in waɗanda suke harkar wato fitar da kaya za ka ga ƙalilan ne a cikin mutane. Ko da mutum yana jarin, za ka ga akwai wani tsoro da rashin sanin yadda makamar yadda zai gudanar da shi wannan business ɗin.
Mm.
Farko, a kowane al'amari za ka shiga yana buƙatar ka bauta wa wannan abun ta wajen nutso cikin bincike da sanin ƙoƙarin sanin makamar kowane irin business ne.
Mm.
Shi business gaskiya ba wai lokaci ɗaya ne wani za ka zo rana ɗaya kai masa taka haye ba. Yana buƙatar wato nazari da bincike a kansa.
Mm.
Misali, abubuwan da ake fitar da su ɗin nan da muka faɗa gaskiya ne. Za ka ga wasu ne suke ma tsallakowa daga ƙasashe. Akwai za ka ga irin 'yan Lebanon suna zuwa su saya. Za ka samu 'yan Indiya suna zuwa su tsallako su saya su kai can garurukan da ake amfani da su.
Mm.
To abin da muka faɗa kamar a wancan lokacin, duniyan nan yanzu ta zama a kwando guda ɗaya. Duk yau cikar yawan duniyan nan, wato za ka iya magana da na America. America suna yanzu safiya, kai kana dare. Za ka iya magana da su. Za ka iya magana da mutanen China. Za ka iya magana da mutanen Korea.
Kuma da yawa daga cikin waɗannan ƙasashen ma sai ka ga ko wurin magana da su ta waya, sai ka ga cajin da ake ma mutum ma ba wani mai abu ne, ba wani mai tsada ba ne ba.
Eh. Ai yanzu duniya ta zama a dunƙule ne waje ɗaya.
Mm.
Don haka duk abin da kake nema na kasuwanci ne, na ilimi ne, na business ne, na harkokinka yau da kullum, duk wani abu da kake iya tunani yanzu za ka iya bincike ka samu yadda abin yake.
Mm. Nan take. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Hatta misali kamar yadda muke faɗa cewa yaya inji kaza za a sarrafa shi ai kaza, yaya kaza za in ka duba yanzu ka gwada ka gani. Ka gwada ka gani akan abin da kai kake so ka yi kowane iri ne. Ka yi searching, ka bincika ka gani, za ka gani.
Mm. Ka sa kalmar da kake ganin cewa tana da alaƙa da abun ko kuma ita ce kalma mafi muhimmanci.
Eh, yauwa. Eh, yauwa, za ka samu, za ka ga an maka bayanai cikakke a irinta. In na hotuna ne za ka gani, in na bidiyo ne duk za ka gani.
Bidiyo.
Wallahi ɗan abubuwan da za ka ƙara za ka ga kaɗan ne ma kai naka ɗin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Za ka samu wayewa akan abubuwan.
Gaskiya ne.
To game da shi irin wannan kasuwanci na zuwa ƙetare, in ka duba shi ma ka yi searching ka duba duk za ka ga yadda ake yi.
Mm.
Abu ne yana da sauƙin gaske.
Mm.
Me yasa na kiransa sauƙi?
Mm.
Wato shine, a kamfaninnikan nan za ka iya samo kamfaninnika, kamar misali za ka fitar da auduga. Me za ka yi? Sai ka binciki kamfaninnikan textile da embroidery da waɗanda suke ta'amali da wannan.
Eh, kamfaninnika wato masu yin yadi, tsumma da sauransu.
Yauwa, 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 yadiddika da abun nan wanda suke yin kamfaninnikan textile.
Mm. Eh.
To inda za ka bincika ka gani sai ka ga cewa in kai wa kamfani wancan magana baya buƙata, in kai wa wani magana baya buƙata, in ka ci gaba da bincika za ka samu wanda suke buƙata ko a ina kake a duniya.
Mm.
Za ka ga to za ka ga za su nemi to ya abun yake, ya sample ɗin yake. Kuma Allah ya sa kai kana da masaniya game da irin shi kansa business ɗin, yadda ake cire kaza a yi packaging, yadda ake suke buƙata.
Mm. Mm. Mm.
Saboda inda muke samun matsala na fitar da kayayyaki a arewacin Najeriya mu Hausawa shine wato rashin tsarin nan da ba ma bi.
Mm. Mm.
Kama ga Yin rijista kamar ta kamfani, dole sai da rijistar kamfani sannan ma za a san da kai. Ƙasarka za ta san da kai sai ka yi wannan rijista kamar ta Corporate Affairs Commission, CAC. Ka yi rijista shine za a san da kai. In ka wannan rijistar, kamar kai da za ka fitar da kaya, to akwai hukuma ta United Nation ma wacce ake kira Food and Agriculture Organization, wanda su ne suke da alhakin su baka certificate na kayan da suke so ka fitar, kake so ka fitar da shi zuwa ƙasa kaza, kama ga abinci ko abin sarrafawa kamar su auduga, kamar su tsamiyan nan, kamar su citta, su riɗi. Ba haka kawai za ka ɗiba ka zuba a buhu don kana zuwa umara ko kana zuwa Dubai, kawai ka zuba a buhu shikenan, ko a kwantena, ko ka zuba ka ce wai za ka kai wai ka sayar ba. Gaskiya ba haka tsarin yake ba. Akwai tsare-tsare da duniya ta tafi a kai, kuma organization ne, wato ƙungiya ne na duniya wacce ta zauna ta ƙarƙare yadda ake gudanar da irin waɗannan harkokin bisa ilimi. Sai sun zo sun san me za ka fitarwa da jama'a, tun da za ka ba su abubuwan da ba za ka cutar da su ba. Sai sun zo sun auna wannan abun, sun ga cewa ba shi da cututtuka masu yaɗuwa, ba shi da wani illa ga wasu ƙasashe. Sai sun tabbatar da wannan. Sai sun suka tabbatar da wannan, suka tabbatar kayanka ba shi da matsalar da zai shafi wata ƙasa, su kuma za su caji ɗan kuɗi kaɗan.
Ladan wannan aikin da suka yi
Ladan wannan aikin nasu bai taka kara ya karya ba wallahi. In suka baka wannan phytosanitary sunan certificate ɗin, in suka baka phytosanitary da wannan, ba ƙasar duniyar da ba za ka shiga da kayan nan ba. Ba ƙasar duniyar da ba za ka shiga da ita ba, kama ga Turai, kama ga America, kama da Middle East, Gabas ta Tsakiya, kama da ƙasashen Asiya, ba inda ba za ka shiga ba in kana da wannan takarda, saboda ta zo yawwa Yawwa, na duniya.
Inda takarda certificate ne na duniya.
In kana da wannan, ba abin da ba za ka shigar da shi ba. Amma a bisa ka'ida sai ka kiransu, kuma a ko'ina a duniya suna nan, suna Niger, suna Mali, suna Chadi, suna Najeriya, suna Burkina Faso, duk ƙasar duniyar nan akwai ofishinsu kuma akwai wakilinsu. Da ka nema za ka samu. To, ina so in yi kaza, ga abin da nake so in fitar, iri kaza da iri kaza da iri kaza, ka ba su bayanai, su turo wakilinsu ya zo ya ga wannan abun, ya tabbatar cewa wannan abun ba shi da illa ga ɗan adam, abu ne mai lafiya, abu ne wanda ba wata fargaba gaban da shi. Su kuma su baka certificate, phyto sanitary.
To bayan wannan certificate din kuma akwai wata takarda da mutum yake buƙata?
Wallahi a dai a ɓangaren abin da ya shafi kayan gona da kayan ciye-ciye, wannan shine sanannen abu. Sauran kuma ya danganta ga hukumar da za ka fitar da kayan. Misali yanzu za ka fitar kamar misali harkar masu jirgin ruwa, kana buƙatar bill of lading, kuma su kamfanin can da za ka yi mu'amala da shi kana buƙatar, misali a farin farko kuka yi daddale da su akan farashi kaza, iri kaza, da komai da komai, kuka yi karkare ga irin abin da suke so, kai kuma kana da irin abin da suke so, ga farashinsa, sun yadda, ka yadda. To farko sai ku yi takarda ga wacce ake kira proforma invoice. Proforma invoice ɗin nan ita ce bayanin abin da kuma kuɗinsa da yawa da kake so ka fitar.
Abin da kake so ka fitar
To in kuka wannan, kuka yi signing, shi suka yi signing, kai signing, kuka sa hannu, wato ma'ana an yarda. To ya danganta kuma da irin yaya kuka tsara na biyan kuɗi. A'a, shin letter of credit za su buɗe maka wanda suke kira LC, ko kuma transfer za su yi maka? Kaga kamar mu a Middle East a nan, kamar Saudi Arabia, yawanci ana yin letter of credit din ga kaya mai yawa. Kama a ce kaya wanda yake yana da yawa, to sai a yi letter of credit din, ya fi sauƙi, tunda dan abin da banki za su caza kaɗan ne.
To yaya letter of credit din
Yau wato ita letter of credit ma'anarta shine in kuka yarjejeniya da mai saya da mai sayarwa, kai mai sayarwa kuka yarjejeniya da mai saya, to shi mai saya Zai je bankinsa ya rubuta cewa farko za ku yi contract. Wannan takardar contract ɗin da kuka yi cewa zan sai kaza, ga farashinsa, ga irinsa, ga irinsa, ga irinsa, ga irinsa, ga yadda nake so a kawo min shi, wato belin yadda nake packaging, ga yadda yake so. To yawwa, a buhu ne ko a ɗaurewa ne ko ya yake so.
Shin a cikin buhu ne ko a ɗaurewa kawai za a yi ko kwali duka dai.
Wannan yarjejeniya in kuka yi gashi a rubuce, ya sa hannu, ka sa hannu, to sai in ka tura masa wani ma ba sai ka tura masa original ba. A'a, ta email ɗinka za ka tura masa, sai ya printing. In ya printing sai ya haɗa, sai ya je bankinsa. Advice, wato LC advice. Sai ya je bankinsa ya bayar, ya ce yana so ya buɗe LC zuwa ga banki kaza na ƙasa kaza. Idan kuka gama wannan ya bayar, shi kuma bankinsa zai wa bankinka na Najeriya magana cewa ga shi za mu buɗe wa kamfani kaza wanda yana da account da tare da mu, za mu buɗe masa letter of credit LC. Shikenan aka zo suka buɗe. Idan aka bayan an buɗe, to za su aiko maka da dama bankin ka za su yi ma magana su ce to akwai LC za a buɗe maka ta kaya kaza da kaza, sai ka ce eh, ka san da ita, dama ga kwafinta ma kana da shi.
Na'am.
Shikenan in suka buɗe LC nan, shi takarda ce dai dama. Za ka je ka karɓo ko banki ya kawo ma original copy na LC ɗin nan, wacce ita ce za ka sa hannu cewa komai ka yadda. Su kai mai saya, mai sayarwa ka yadda, mai sayarwa ya yadda, bankin mai saya ya yadda, bankin mai sayarwa ya yadda. Shine haka ake business ɗin.
Na'am.
Yauwa, ana gama wannan sai a fara shirye-shiryen ba da kaya ta irin contract ɗin da kuka yi da shi, duk akwai a ciki. Zan ba da kayan nan lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Zan ba da wannan kayan. To a lokacin sai ka hau shirye-shiryen ba da kaya, ka zuba shi a kwantena ne, in ma na sama ne, ka tsara yadda kuka yi alkawari da yarjejeniya. Lokacin da ka tura musu kayan nan, to shine maganar takardu suke zuwa. Kaga lokacin da akwai takardu na nan gida Najeriya, akwai kuma takardu na su masu jirgi. Amma wanda ya fi muhimmanci dama takardun masu jirgi kamar bill of lading. Lokacin da ka karɓi wannan bill of lading, wato ka ɗora kaya, kaya ya tafi. Kai kuma wannan document ɗin, bill of lading ɗin da invoice naka da packing list naka, za ka haɗa sai ka ba wa bankinka. Bankinka suna duba, suka gani, suka duba contract ɗin, suka ga komai yayi daidai, to shikenan kuɗinka automatic yana cikin account. Don ma'ana letter of credit shine kaso kashi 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 ce. Amma kashin da aka fi amfani da shi shine LC at sight. 100% irrevocable confirm LC at sight shi aka fi yarda da shi. Ma'ana shi mai sayarwa, shi mai saye ya zuba kuɗin 100% a bankinsa. Kuma an sanar da bankinka kuɗin nan yana nan 100%, to amma ba za ka iya ɗaukar wannan kuɗi ba sai ka ba da takaddun da aka yarjejeniya da su. Ma'ana ka ɗora kaya, kaya sun tafi, suna tafiya, wannan bill of lading da takaddun hannunka na packing list da commercial invoice shi za ka haɗa ka ba wa bankinka. Kana ba wa bankinka shi kenan kuɗinka 'yan kwanaki kaɗan sun zama a cikin account ɗinka. Wannan shine letter of LC.
To yayi wannan dai bayanin, duk da cewa an yi ƙoƙarin faɗaɗa shi, amma na ganin a mutumin da bai taɓa jin irin bayanin ba sai yanzu a zai buƙaci ƙarin bayani. To wannan ƙarin bayani ina jin kamar ina ya kamata mutum ya je ya samu ƙarin bayani wanda yake Najeriya misali yanzu? Shin banki ko bankin shi ya kamata ya je a su yi mishi bayani yadda ake wayannan abubuwan, ko ina ya kamata ya je ya samu cikakken bayani?
Wannan ƙwarai da gaske. A kamar kai da za ka sai da kaya, to duk bankin duniya yana da wannan ƙwarewar ta yadda ake Hada-hada da kuɗi na tsakanin mai saye da tsakanin mai sayarwa.
Kenan mutum zai samu cikakken cikakken bayani a bankin shi.
Eh, a zai samu cikakken akwai department ma guda na LC, amma ban san gaskiya a Najeriya ko muna da irin wannan ba, amma a nan Saudi Arabia akwai department guda na letter of credit.
To kaga wannan kenan.
Eh, eh, shi su ne ƙwararru a kai, su za su baka shawara in wani kamfani ya buɗe ma letter of credit, dama a ƙa'ida ma shi banki shi zai baka shawarar yadda za ka yi.
Sannan
A wannan letter of credit ɗin akwai gyara a ciki, don haka kana so a cire clause kaza, abin da aka rubuta kaza, a cire shi a canja kaza. Duk kana da ikon da za ka wannan, eh.
Gaskiya ne. Kaga duk dai wannan bayanin yana ƙara mai da mu maganar da muka taɓa yi a baya ta cewa dole ne kasuwanci na zamani ya tafi tare da ilimi.
Eh, dama ai Ai ƙwarai da gaske.
Ko dai ya zama cewa kai da kake yi kana da ilimin, ko kuma kana da wanda yake wakiltar ka wanda shi mai ilimin ne, amintacce.
Eh, wannan ƙwarai da gaske. Wannan ƙwarai da gaske.
Kuma ina tsammanin irin waɗannan abubuwan yanzu da ka lissafo, ko da mutum ya fahimce su, wani zai ce na fahimci waɗannan abubuwan. To amma ta ina ma zan fara, ya zan yi?
Eh.
To ina tsammanin kila akwai wakilai ko irin waɗanda ake ce ma agents waɗanda wannan aikinsu ne, kila za su iya taimakawa mutum a wannan ɓangaren ya biya su.
Wato abu eh. Wato abin da yake akwai shine a duk harkoki, wato abin da za ka fara cirewa, ka san cewa wannan tsoro na business ko kuma ka yi fargaba ko kuma yaya wani ya yi ma bai iya ya faɗi, kai ƙarshen ta in ka yi za ka ci nasara.
Eh. Hmm.
Wato wannan tsoro a business ba a yin sa.
Gaskiya ne.
Mun sha faɗa cewa mutane dole su cire tsoro a business.
Hmm.
Yanzu duniya ta canja, business na zamani ba a cutar ka, sai dai in kai ne wai yauwa baka bi abu nan ba.
Baka bi tsari.
Kamar misali yanzu menene tsoro? Bankin wancan ya buɗe wa bankinka letter of credit.
Hmm.
Su bankunan nan sun san komai.
Hmm.
Bankin can da bankin nan sun san komai. Su za su ma baka shawara.
Cikinsu ba wanda zai yarda a cuce ka, ba wanda zai yarda a cuce shi.
A ina ai su za su ma baka shawara ga yadda za ka yi, ga yadda ba za ka yi ba.
Hmm. Gaskiya ne.
Su za su baka wannan shawara. Kuma bayan ma LC akwai wani shi ma hanyar biyan kuɗin.
Gaskiya ne. Hmm.
Akwai wanda ake yin TT, amma wannan gaskiya sai akwai amincewa. Saboda me?
Hmm.
A namunan a nan Saudi Arabia yawanci yadda ake yi ga ƙananan kaya, kamar misali kwantena 10 zuwa 20, yawanci ma ba sai an buɗe mata LC ba.
Hmm.
In an yi yarjejeniya, kun aika takardar proforma invoice, sun sa hannu, an gama abun nan ɗin wannan. Kawai dama a cikin proforma invoice ɗin za ka ce 30% down payment, wato 30% na yawan kuɗin shi mai saya zai aiko da shi account ɗinka da kai tsaye zai aiko account ɗinka da banki kai tsaye 30%.
Hmm. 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 Kafin kaya su tafi kenan?
Eh, gaskiya, amma na san wannan zai wahala a irin ƙasashenmu na Afirka.
Gaskiya saboda tsoron rashin aminci da sauransu.
Yauwa, eh, gaskiya mutum kawai daga yin takarda, daga sa stamp stamp tsakanin banki kamfaninka da kamfaninsa, kawai sai ya turo maka kuɗi kashi talatin cikin ɗari.
Hmm. Eh, yana da wahala gaskiya. Kaga ta nan ne a irin cin hanci, yawan cin hanci da rashawa yake ma tattalin arziki a zagon ƙasa ba tare da an sani ba.
Mm, eh, eh, wannan ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske kuma da
Misali mutumin da ya ji labarin cewa ana kama hatta manajojin bankuna suna satar kuɗi, kaga zai ji tsoro sosai.
yauwa, to kuma ma babban abun ba ma wannan kaɗai ba, babban abun shine harkar damfara.
Hmm.
Mutum ne kawai bankin abunan kun yi da shi ta intanet. Don mu yanzu kashi 85 ko 90% wallahi na duk abubuwan da muke saiwa da abunan da kamfaninnika na waje, eh, na Turai ne, na ko'ina a duniya.
Abokan mu'amala ko eh. Hmm.
Wallahi ta intanet muke ƙwaƙulo, muke samo shi kamfanin. Mu magana da shi, mu aika masa email ya aiko mana, eh, muna buƙata.
Hmm. Ba ka taɓa ganin su ba, ba su taɓa ganin ka ba.
Ba mu taɓa ganin akwai wanda mun yi shekara, akwai wanda wallahi mun shekara bakwai, takwas, tara da shi muna yin kasuwanci da shi, bai taɓa ganina ba, ban taɓa ganinsa ba.
Saboda babu wani tsoro game da ƙasar. Hmm.
Kuma kuɗi miliyoyin daloli ne wallahi suke kai kawo tsakaninmu, eh, tsakanin kuma mu yadda ake kamar a nan 30% ɗin nan shi zai aiko kawai account ɗinka.
Shiga tsakaninku. Hmm. Gaskiya ne. Hmm. Hmm.
Ba wani abu, ba wani, eh, ba wani security, eh, a yauwa, saboda su can akwai abubuwan da ake la'akari da shi.
Baya bai da tsoro. Ya san kuɗin shi ba za su ci ba. Hmm.
Wato farko ana la'akari gaskiya da ƙasar da tana da mutunci kuma tana kare mutuncinta a ƙasashen duniya.
Hmm.
Ba ta yadda ɗan wani abu ya dinga shiga tsakaninta da sauran ƙasashe ba.
Hmm.
Wato su a wajensu Taka doka wani ɗan ƙasarsu ya taka dokar wasu ƙasashe a wasu ƙasashe, gaskiya ba ƙaramin abu ba ne. Su suna ganin wannan ba ƙaramin abu ba ne, kuma 'yan ƙasar duk sun san haka.
Mm.
Sun san cewa mutuncin nan da ƙasa take so ta kare yana da matuƙar muhimmanci.
Mm.
To gaskiya wannan yakan sa wato harkar cinikayya ta zama cikin sauƙi, saboda me?
Mm.
An amince da ƙasa wance ba ta da matsaloli sosai.
Haka ne. To amma duk da haka, ko da ba a samu hakan ba, ina ga ba a cewa abin baya yiwuwa kwata-kwata, tunda ana yi ai, amma dai sauƙin shi zai zama.
Eh, eh. A, ai shi yasa ai muka fara da maganar letter of credit.
Haka ne, gaskiya ne.
Wannan letter of credit wato tsari ne ga kowane ɓangare.
Mm. Mm.
Wato protection ne ga kowane ɓangare.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To.
Ɓangaren mai saye da ɓangaren mai sayarwa.
Mm.
Shi ɓangaren mai sayarwa ya san in ba shi da wannan kaya ba ma zai fara ba.
Mm.
Saboda wannan kuɗi bai isa ya iya ɗaukar su ba.
Mm.
Bai isa ya iya ɗaukar su ba. Da haka shi kuma mai saya ya san cewa tun da ya haɗa da banki, yau kuɗinsa ba za su yi ciwo ba.
Mm. To kuɗin shi ba su ci ba. Mm.
Tabbas sai an sa masa wannan kayan kamar yadda yake a rubuce. Kuma ƙari akan wannan abubuwan shine mun yi magana wancan lokacin cewa yaya zai iya mutum yana daga can wata duniya ya sai kaya ba tare da ya ga kayan ba kuma ya amince da kayan?
Mm. Mm.
Shine ta hanyoyin certificate na masu duba kayan, wato inspection, yauwa, kamfaninnika na yauwa na inspection.
Kamfanonin da aikinsu kenan su zo su bincika su tabbatar da ingancin kayan. Eh, na gane.
Yauwa, sai sun tabbatar da wannan, su ma akwai kaso da suke karɓa, kuma akwai su a ko'ina.
Mm. Mm.
Ko me za ka saya a Najeriya, wani zai zo ya saya daga wata ƙasa zuwa Najeriya, to zai ce to shikenan, yana son kayan nan sai da inspection certificate.
Gaskiya ne.
Inspection certificate ɗin nan shine zai ba shi garanti, yana kwance ya san cewa su wannan kamfanin ba za su ba shi takardar wacce take ba shine sahihin kayan da yake ciki ba.
Mm. Gaskiya ne.
Ya san ba za ta yiwu ba. So akwai wato kasuwancin yana da matuƙar sauƙi, wato ta yadda aka zamanantar da abun, ta yadda wato shi mai saye ba shi da fargaba, mai sayarwa ba shi da fargaba.
Mm.
Saboda mai sayarwa dama kuɗin an ajiye masa su, ga su a bankinka a cikin akawun ɗinka, amma me sai ka ba da wannan kaya za ka ɗauka.
Mm. Mm. Mm.
Kaga ba shi da wata tsoro kenan. Ya san cewa shi ya sa wato yake da sauƙi wannan na letter of credit ɗin.
Gaskiya ne. Mm.
Ba tsoro, ko da wa za ka iya yi, ko da wane ne za ka iya yin wannan letter of credit ɗin.
Mm.
Eh, insha Allah.
To ya yi kyau. To wannan bayani gaskiya ya fa'idantar sosai, duk da cewa ina ƙara maimaita cewa yana da kyau mutum ya je ya zauna, duk abubuwan da bai fahimta ba ya zauna da bankin nashi ya ji cikakken bayani akan yadda ake yin abubuwan. Kamar yadda Alhaji Ali yake bayani, kamar yadda kai ma kake tsoron kada a cutar da kai, haka shi ma bankin ka yake tsoron kada a cuce shi. Mas'uliya ce, su kuma suna da ƙwarewa akan abun. Saboda haka ina ganin abu ne mai sauƙi. A bayan haka akwai wata faɗakarwa gaskiya da na so in yi. Kasancewa yanzu duniyar yadda take, lokacin da za ka yi ta'amuli irin wannan, za ka yi ta'amuli ne da wataƙila mutanen da za ka yi ta'amuli da su ba addinin ku ɗaya ba. So akwai buƙatar duk abin da za ka shiga a matsayinka na musulmi ya zama cewa ka yi bincike akan hukuncin shi a addinance. Ta yiwu ƙila wani irin nau'i, ta yiwu ƙila wani nau'in na mu'amala za ka ga cewa akwai abubuwan da addini ya hana a ciki. To yana da kyau a tuntuɓi malamai waɗanda kuma suke da fahimtar irin tsarin kasuwancin na duniya, su ba da shawara akan yadda ya kamata a gudanar da abubuwan. Wataƙila wani abun kawai canza hanyar za a yi ko kuma gyara wata sigar magana za a yi ya zama cewa ya zama ingantacce bayan da ƙila haramci zai iya shiga cikin shi. Wannan yana da muhimmanci gaskiya sosai. To a nan nake ganin za mu dasa aya ga wannan tattaunawa tamu, duk da cewa akwai abubuwa da yawa waɗanda muka yi fatan a ce mun samu mun tattauna. To amma dai lokacin ya ƙure mana. Muna fatan insha Allahu a zagaye na gaba za mu ƙara gayyato Alhaji Ali Yakasai ya zo don ya ƙarasa mana bayani insha Allah. Kuma muna godiya kan lokacin da aka ba mu aka yi mana wannan bayani. To jama'a masu kallon mu, a duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan zama. Amma muna fatan in Allah ya yarda nan gaba za mu ƙara samun lokaci mu gayyato wannan baƙo namu idan mu ƙarasa waɗannan bayanai. Akwai tambayoyi da yawa waɗanda mutum zai ji cewa yana buƙatar amsa su. To za mu yi ƙoƙari mu kawo wasu daga cikin irin waɗannan tambayoyin waɗanda muka kawo, alhamdulillah, waɗanda mu samu mun kawo ba kuma. To kamar yadda na yi bayani dai, akwai a ɓangarori daban-daban waɗanda mutum zai iya zuwa ya sami bayani. Akwai hukumomi waɗanda aka tanada wanda aikinsu kenan. In mutum ya bincika zai same su, ya samu cikakken bayani akan yadda zai yi abin shi akan ƙa'ida, ya kuma yi abin ta yadda ba zai cuci wani ba, ba za a cuce shi ba. Muna fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Abin da kuma muka faɗi daidai, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi, wanda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Da haka nake cewa a maimakon, a madadin abokan aikina da suka taimaka wannan shiri ya nasara, ni Saifuddin Yakubu nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.